Ka shekara wajen 70, me za ka yi da duniya yanzu? Me za ka ji daɗi a duniya? Babu abin da za ka ji daɗi a duniya. Ka fito kana cewa ai bai san an ƙara ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Duniya ba mu tabbaciya ba ce. Shugaban ƙasa shine ministan mai, shine shugaban ƙasa. Amma ka wayi gari ka ce bai sani ba, ba da saninsa aka yi wannan ƙarin man ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, mutuncinka kuma duk ya zube a ƙasar nan. Amma kai kawai saboda ga ka tsoho amma kana son duniya kamar yanzu aka haife ka. Malam Yahaya Jingir, ka ba malamai mamaki, kuma wallahi irinku irinku wallahi a ƙasar nan ba ku da amfani a musulunci, saboda ba za ku faɗa masu mulki gaskiya ba. Kuna jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci don a ba ku wani abu. Yahaya Jingir, ka ba mutane mamaki in Najeriya. Irinku irinku malamai shi yasa mutanen gwamnati suke son irinku, waɗanda za ku ɗaure musu gindi su taɓarna a doron ƙasa, ba za ku gaya musu gaskiya ba. Ku kawo wata aya ko ku kawo wani hadisi watakila na ba daidai ba don ku farantawa, amma ba kwa ganin mutum miliyan 100 nawa ne suke ganin ku cewa mutane ne da kuka zubar da mutuncin kanku akan naira da za a baku. Me za ku yi da naira? Ku ne fa kuke wuciya gaba ku yi wa mutane sallah idan an mutu. Kun san kuma cewa ba a tafiya lahira da kuɗi. Wannan i mutu akan titi, wannan bai da kowa, don kai yawa mutane doyi, wannan dai da kafanin shi za a saya a kai shi, wannan kuma za a kai ku. Kuma babu canji tsakanin jana'izar ku da ta wannan ya mutu akan titi. Amma dan me ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai ku ringa jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci. Talauci kuma daga Allah ne, ba wannan ya isa ya azarta ka da duk komai banda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kun gwammace da jin kunyar duniya, kwara ku ji kunya a gaban Allah. Yahaya Jingir, kuna ba mutane mamaki iri-irin ku.
Commander.
Wannan shine abin da ike mun bakin ciki. Malamai su ne za su kira mu su ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To tun sun lalace a gaba da sun zama ejojin masu mulki. To don haka mu kuma ina za mu kai kanmu?